حدثنا عبد الله بن محمد، حدثنا عبد الله بن أبي شيبة، حدثنا أبو أسامة، حدثنا هشام عن أبيه وفاطمة عن أسماء رضي الله عنهما صنعت سفرة للنبي صلى الله عليه وسلم وأبي بكر. أسماء بنت أبي بكر ta haɗa ma sai na Rasulullahi da shi da babanta sai na Abakar sufra, abinci kamar wani gari ne za a niƙe wanda za a yi tahiya da shi, ana buƙata a ɗebo a dama a sha. Kina a radar Madina, lokacin suka nufi su ce garin Madina, hijira kenan. Fa qultu li abi, da aka gama haɗa abincin an zuba wannan an zuba wannan, sai ce ma babanta sai na Abakar, ma ajidu shay'an arbiduhu illa nidaqi, banda abin da zan ɗaura wannan bakin salkai da wannan ainihin jikai in ba ta manta kata ba. Ƙal, sai Abubakar ya ce mata fashuƙihi, to kwance ta manta kai ke ta ciki gida biyu. Fa fa'altu, ta ce ta kwance ta keta ta gida biyu. Fa summitu zatan niɗaƙai. To daga nan ake ce mana ma'abuciyar niɗaƙi guda biyu, ta manta ka biyu. Wa qala Ibnu Abbas, shi ko ruwa ɗan Abbasu sai ce Asma'u zatun niɗaq, ma'abuciyar ta mantaka ce, in an lura asalinta ɗaya ce amma ta keta ta zama nawa? Biyu. Yasa wasu malaman sai su dibi ɗaya su ce mata zatun niɗaƙi, ko kuma su dibi biyun su ce mata zatun niɗaƙai. حدثنا محمد بن بشار، حدثنا غندر، حدثنا شعبة عن أبي إسحاق قال سمعت البراء رضي الله عنه قال لما أقبل النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة، lokacin da manzon Allah ya fuskanci Madina ya tafi Madina, tabi'ahu Suraqa ibn Malik ibn Ju'shumil, Suraqa dan Malik dan Ju'shum ya bi manzon Allah, fada'a alaihi, manzon Allah ya roki Allah akan shi. A fada alaihi nabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya roki Allah, fasakhar bihi farsuhu, sai ga ƙahon dokin shi sun nutse ƙasa da shi, sun shige cikin ƙasa da shi. A ƙal, shi Suraka sai ya ce ma manzo Allah, ud'ullaha li, ka roƙa man Allah ya kuɓutar da ni daga wannan musiba da na afka, wala aduruka, ba zan cutar da kai ba. Fada alahu, manzo Allah roƙa mai Allah. Qala fa adisha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ana cikin tahiya manzo Allah ya ji kishirwa, fa marra bira'in, ya wuce wani makiyayi, fa qala Abubakrin, Abubakar ya ce fa kastu qadhan, na ɗauki wata ƙwarya ƙarama, fa halabtu fihi qusbatan min labanin, na tatso manzo Allah nono wanda yake mara yawa, dan kaɗan ba mai yawa ba, shine qusbatan min labanin. Fa taituhu, na zo manzo Allah da wannan nono sallallahu alaihi wasallam, fa shariba hatta raditu, manzo Allah ya sha ya sha ya sha har na samu nutsuwa. حدثنا زكريا ابن يحيى عن أبي أسامة عن هشام بن عروة عن أبيه عن أسماء رضي الله عنها أنها حملت بعبد الله بن زبير، ta samu cikin Abdullahi dan Zubair. Kala ta ce fa kharajtu, nahi ta nata Madina wurin hijira, wa ana mutum, ciki na na gab da ya haihu, shine mutum, ciki na gab da ya haihu, ma'ana ta riga ta cika kwanakin haihuwa sun cika, kamar in EDD sun riga sun ƙare. Eh, ba sai haihuwa ba wurin bature, amma wurin Allah sai lokaci yayi. To EDD ya gama cika, ma'ana kwanukan da aka ba da na wannan abinan expecting da ake yi na lokacin haihuwa. To shi ta ce wa ana mutum. Fatatul madinata, na zo Madina, fa nazaltu bi Quba'in, na sauka Quba. Dama lokacin da ta zo Madina ana ta Yahuda ana cewa ai tunda sun baro Maka sun zo nan za su kawo mu addini, ba su haihuwa, ba mun ga mu ga yadda za a haihu, tsaye tsaye iri iri da yan maganganu. Ina ai ba magana haihuwa, ai sun gama haihuwa, sun gama haihuwa. To tana zuwa nan Quba, fa waladtuhu bi Quba'in, nan na Abdullahi ce nan Quba. Da haihuwar Abdullahi duk musulman duniya a wannan lokacin sai suka farin ciki, saboda ai an karya lagon kafirai, ta suka ba ƙara haihuwa, sai ga an haihi Abdullahi. Sun ma taitu bihin nabiya, ba ko nono ba a bashi ba, da haihuwar shi ba a mai komi ba, wanke shi kadai akai.
Yace na zo ma manzon Allah shi sallallahu alaihi wasallam, fa wara'atuhu fi hijrihi, na dora shi ba su cinye manzon Allah. Thumma da'a bi tamratin, manzo Allah ce a kawo dabinuwa. Fama bagaha, manzo Allah ya tamna dabino. Thumma tafala fi fihi, manzo Allah ya toho yawun bakin shi mai albarka cikin bakin Abdullahi. Wannan abin da manzon Allah ya sanya cikin bakin Abdullahi, fa kana awwala shay'in dakhala jawfahu, ya kasance farkon abin da ya shiga cikin cikin shi riqu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, miyan manzon Allah. Summa hanakahu, summa hannakahu bi tamratin, sannan manzon Allah ya mamula mai dabino, shine tahniki. Summa da alahu, sannan manzon Allah ya mai addu'a, wa baraka alaihi, ya sa mai albarka, kuma ya sanya mai suna Abdullahi. Wa kana awwala mauludin wulida fil Islam, shine farkon dan da aka haifa fil Islam. Nan gurin ba mutlaqi ba ne ba, muqayyadi. Fil Islami, farkon da musulmai suka koma Madina, shine ma'anar fil Islam nan gurin. Tabahu Khalid ibn Makhlad an Ali ibn Mushir عن هشام عن أبيه عن أسماء رضي الله عنها أنها هاجرت إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهي حبلى. Ta hijira zuwa manzo Allah tana ɗauke da ciki na Abdullahi. حدثنا قتيبة عن أبي أسامة عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت: أول مولود ولد في الإسلام، farkon abin haihuwa a cikin musulunci bayan komawa mu Madina, Abdullahi bin Zubair, Abdullahi dan Zubair kenan. A taubihin nabiya sallallahu alaihi wasallam, suka zo ma manzon Allah da shi. Fa kazan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam tamratan, manzon Allah ya amshi dabino, falakaha, ya tattamna ta, ya tattamna ta, thumma adkhalaha fi fihi, manzon Allah ya sanya wannan dabinon bakin Abdullahi. Fa awwalu ma dakhala badnahu, farkon abin da ya shiga cikin Abdullahi, riqun nabi sallallahu alaihi wasallam, yawun manzon Allah tsira da amincin Allah. حدثنا محمد حدثنا عبد الصمد حدثنا أبي حدثنا عبد العزيز ابن صهيب حدثنا أنس بن مالك رضي الله عنه قال: أقبل نبي الله صلى الله عليه وسلم إلى المدينة، manzon Allah ila da amincin Allah ya fuskanci Madina, wa huwa murdifun Aba Bakrin, yana kuturne da Abubakar. Ma'ana in an ce murdif, ya nuna cewa bisa raƙumi ɗaya suke daidai wannan lokacin, raƙumi ɗaya suke haye. Yana kuturne da Abubakar, manzo Allah na gaba, Abubakar na baya. Wa Abubakar shehun yu'raf, Abubakar ya zama dattijo, duk an san shi hanyar Madina saboda yawan kai kawo zuwa kasuwanci. Kuma gashi manzon Allah ya girme shi, amma in ka gansu sai ka ce ya ba manzon Allah shekaru. Wa nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam shabun, shi ko manzon Allah ga ya matashi, la yuraf, ba wanda ya san shi, saboda ba yawo yake ba. Ita Madinan nan da kaga ya zo, bai taɓa zuwa Madina ba, taɓa zuwa Madina ba sallallahu alaihi wasallam. Haka falqa rajulu Ababakarin, sai mutum ya game da Abubakar, fa ya ƙulu, sai ce mashi: ya Ababakarin, ya kai Ababakar, man hadha rajul alladhi bayna yadayk? Wannan wani mutum ne wanda ke gabanka? Kai ne mun san ka, amma nan ba mu san shi ba, wane ne shi? To sai masa wani abu da ake ce tauriya. Fa ya ƙulu, sai ce: hadha rajul yahdini sabil, wannan mutum shi ke nuna ma hanya. Na ɗauko shi ne mun taho, shi ya san hanya. To haka yanzu wanda ya ji wannan ai sai ya ɗauka shi ki manzo Allah kaman hanya ne yake nuna masa in za a ce a wuce wani wuri ko. To shi ko sai na Abubakar yana nuna as-sabil, yana nuna sabilul huda. Yanzu ko suna nuna ad-dariq, hanyar za a bi a taka da ƙafa. Shi kana nuna a hanya wadda take ta gaskiya. Qala, ya ce fa yasibu hasib, in mai tsammani ya tsammani annahu inna ma ya'ani ad-dariq, wai Abubakar na nuhin wai tafarki, wa inna ma ya'ani sabil alkhair, yana nufin wannan ai shi ke nuna man hanyar alkhairi. Faltafata Abubakarin, Abubakar ya waiwaya, fa iza huwa bi farisin, sai ga wani mutum mahayi, Ya dankalo da gudu, kallahi qahum, ya cin masu. Shine ainihin wancan da muke ta magana yanzu, Suraqatu bin Malik. Wa qala ya Rasulullah, sai ce ya Rasulullah, ya manzo Allah, hadha farisun qad lahiq bina. Ya Rasulullah, ga wani sadauki nan wa mahayin doki ya riske mu. Faltafatan nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya waya fa kala ce Allahumma sara'ahu, Allah ka duba mu shi. Fasarahu alfarasu, ai sai dokin da gode da yake sama ya ta kado shi. Sun makama ta miƙe to hamhimu tana haniniya. Da ya ga wannan abun a wannan ruwaye, faƙala sai ce ya nabiyallahi, ya annabin Allah, har ya miƙa wuya shi Suraka, har ya miƙa wuya, ce ya nabiyallahi, murni bi ma shi ita, ba ni umarni da abin da ga dama. Faƙala sai manzon Allah ya ce masa Suraqatu, faqif makanak, to ka tsaya nan wurin, la tatrukanna ahadan yalhaqu bina, kakka ba wani ya iske mu, eh, ka tsaya nan gurin. Qal murayta hadisi ce fa kana awwalan nahari jahidan ala nabiyillahi sallallahu alaihi wasallam. Farkon yini yana ƙoƙarin ya samu manzon Allah ya kama, ƙoƙari yake kama manzon Allah ya yaƙi manzon Allah. Wa akiran nahari maslahatan lahu, ƙarshen kuma yini ya zamo shi ke kange manzon Allah, ya zama makangi ga manzon Allah, makami, kamar ya riƙe makami yana kange a taɓa manzon Allah. To Allah ne ya ainihin juya al'amarin a cikin lokaci ɗaya, da sahi maki, da yamma kuma ya koma masoyi. Fa nazala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam janib al-harati, manzo Allah ya zamna nan gehen inda duwatsu suke na Madina masu zahin nan. Summa ba'asa ila al-ansari, sannan manzo Allah ya aika ma mutanen Madina. Faja'u ila nabiyillahi sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakrin, suka zo wurin manzon Allah da Abubakar, fa sallamu alaihi ma, suka yi sallama, wa qalu, suka ce ma manzon Allah da Abubakar, arkaba aminaini muba'ain, ku hawo musu abin hawanku, kuna amintattu kuma kuna abin bibiya, ma'ana duk abin da kuka ce haka za a yi. Farki ba nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam wa Abu Bakrin, manzon Allah ya hau taguwar shi, Abubakar ya hau, wa fudunahuma bisilah, suka kewaye su da makamai. Faqila fil Madinati, sai aka sauri aka je aka yi Madina, aka ce ja'a nabiyullahi, ja'a nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam, ga annabin Allah nan ya zo, ga annabin Allah nan ya iso. Fa sharafu yanzuruna, kowa ya saurara, suna sauraron ta ina manzo Allah zai hiti. Wa yaquluna, suna cewa ja'a nabiyullahi, manzon Allah ya zo. Fa qabala yasirun hatta nazala janiba dar Abi Ayyub, manzo Allah a qabala ya fuskanta, yasiru yana tafiya sai dai sauka gehen gidan Abi Ayyub al-Ansari. Fa innahu la yuhaddisu ahlahu, shi Abu Ayyub yana ba matar shi labari, isami abihi Abdullahi bin Salami, sai Abdullahi dan Salami kwatsam sai ya ji abin da Abu Ayyub ke gaya matar shi. Wa fi naqlin li ahlihi, yana basa dabinan ainihin mutanen shi, yaktarif, yana ɗebo dabino, lahum, yana ɗebo musu dabino. Fa'ajila, ai sai ya goga an yaba allazi yaktarifu lahum, abin da yake ɗebo musu dabino ya gaugawa ya sauko ƙasa fiya daga wannan dabino, daga wannan kan dabino. Faja'a, ya zo, wa hiya ma'ahu, ita mata Abu Ayyuba suna tare da shi. Fasami amin nabiyillahi sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya saurari maganganun manzon Allah. Sun maraja ila ahlihi, ya koma ga iyalin shi. Faƙala, sai ce nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah ya zo. Eh, faƙala nabi sallallahu alaihi, manzon Allah yancin Allah ya ce, shi wancan da raja ila ahli, sai shi ainihin Abdullahi bin Salam ya koma ga iyalin shi. Faqala nabiyullahi sallallahu alaihi, manzon Allah ya ce ayi biyuti ahlina aqrabu. Sai manzon Allah saboda ya jawo hankalin sai ya ce to ga ni na zo Madina, wani gida ne cikin gidajen mutanen mu mahi kusa? Domin manzo Allah kakashi mahaifiya ai ƴan Madina ce, sai ya gwada mutanen Madina ma mutanen shi ne. Wani gida ne cikin gidajen mutanen Madina ya kusa gare mu? Faqala Abu Ayyub, Abu Ayyub al-Ansari ce ana gidana ne ya nabiyallahi, ya manzon Allah, haza ɗari, wa hadha babi, nan gidana ne, can kuma ƙofar gidanci. Kaga shine a karabu. Faqala, ya manzo Allah ce bandalik, tashi tashi mu tai, fahiya lana maqilan, gidanka ne wurin kwanciya, nan za mu kwanta mu kailula bacci rana. Qala ce faquma ala barakatillahi, suka miƙe akan albarka Allah ta'ala. Falamma jaa nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzo Allah ya gidan Abu Ayyuba, jaa Abdullahi ibn Salamin, Abdullahi dan Salam ya zo wurin manzo Allah, fa qala, sai ya ce ashhadu annaka rasulullah, ce na shaida kai annabin Allah ne, wa annaka ji'ta bil haqq, kuma na shaida ka zo da gaskiya. Wa qad alimtu wa qad alimat yahudu, Yahudawa sun sani, anni sayyiduhum wa ibn sayyidihim, ni shugaban su ne kuma dan dan shugaba ne. Sannan bayan wannan kuma wa a'lamuhum wa ibn a'lamihim, ni ne malamin su kuma ni ne dan dan malamin su. Fad'uhum, amma so nake ka kira su ya Rasulullahi, fas'alhum anni, ka tambaye su ni wane ne, qabla an ya'lamu anni qad aslamtu, kamun wasu na musulunta ka kira su. Fa innahum in ya'lamu anni qad aslamtu, idan sun san na riga na musulunta, qalu fiya ma laysa fiya, za su yi man abin da ba ni ba abin da ba shine abin da ya kamata su hidi kaina ba. Fa arsala nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah aika musu, fa aqbalu, suka taho, fa dakhalu alaihi, sai manzon Allah ya suka shigo wurin manzo Allah, fa qala lahum rasulullahi, sai manzo Allah ce musu ya ma'ashara Yahudi, ya ku jama'a Yahudawa, wailakum, kai can ku, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Fa wallahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da Ubangiji wanda ba an bautawa da gaskiya sai shi, innakum la ta'lamuna anni rasulullah, wallahi kun san ni annabin Allah ne haqqan, wa anni ji'tukum bi haqqin, kuma na zo muku da gaskiya. Fa aslimu, ku musulunta. Qalu, suka ce ma na alamuhu, ai mun san wannan abin da kake hidi ba, wannan abin da kake hidi ba haka yake ba, wannan abin da ka hidi mu ba san shi ba, kuma alhali yana nan cikin a taura rubuce. Qalu lin nabi sallam, suka ga manzon Allah wannan, qalaha salasa mirarin, manzon Allah kuma ya gaya musu sau uku, ya ce musu ku musulunta, kun san ni gaskiya ne, su ce mu san wannan ba, ya ce musu ku musulunta, ni gaskiya ne, ba mu san wannan ba, har sau uku. Qala, sai manzo ce to fa ayyu rajulin minkum fikum Abdullahi ibn Salam, to da Allah wane ne cikin ku Abdullahi dan Salam, cikin ku wane ne Abdullahi dan Salam? Qala, suka ce zaka sayyiduna wa ibn sayyidina wa a'lamuna wa ibn alamina, ana ai shugaban mu ne, dan dan shugaban mu ne, malamin mu ne kuma dan malamin mu ne. Qala, sai manzo Allah ce afara'aytum in aslama, to ku bani labari in aka ce ya musulunta ya za ku ji? Qalu, suka ce hasha lillah, kai Allah kiyaye shi, shine hasha lillah, Allah kiyaye shi, ma kana li muslima, sai ma musuluncin. Qala, manzo Allah ce masa afara'aytum in aslama, ku ban labari in aka ce shi ya musulunta. Qalu, suka ce hasha lillah, Allah kiyaye shi, ma kana li muslima. Qala, ya ce masa afara'aytum in aslama, ku ban labari in ya musulunta. Qalu, suka ce hasha lillahi ma kana li muslima. Qala, sai manzo Allah ce yabna salamin ukhruj alaihim, ya dan salamin hito su ganka. Fa kharaja, sai ya hito, fa qala, sai ce masa ya ma'asharal Yahudi, ya ku jama'a Yahudawa, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, fa wallahi allazi la ilaha illa huwa, na rantsi da ubangijin da ba Ubangiji an bauta da gaskiya sai shi, innakum la ta'lamuna annahu rasulullahi, wallahi kun san annabin Allah ne, wa annahu jaa bi haqqin, ya zo da gaskiya. Fa qalu lahu, sai ka ce mashi kazabta, kaji kuma ƙarya kake. Ai can mun yi bayani ma can da ku hadisan da muka ce muka kawo, suka ce ai ho sharrun minna, sharrun minna, ai masharanci ne ma cikin mu. Eh, haka suka can bayan mun yi wannan karatun. Eh, ai shi masharanci ma ne, ƙarya ma yake yi, maƙaryaci ne. Fa karjahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce to ku fita, ai gaskiya ta tabbata. حدثنا إبراهيم بن موسى أخبرنا هشام عن ابن جريج قال Akhbarani Ubaidullah Ibn Umar an Nafi'in, ya'ani an Ibn Umar, an Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala, Umar dan Khattab ya kasance, kana ya kasance, farada lil muhajirin al-awwalin 4000 fi arba'atin, ya yanka albashi ga muhajiran harko dinari ko dirhami 4,000 fi arba'atin, a cikin fasali huɗu: as-saifu, ar-rabi'u, ash-shita'u, al-kharif. Idan fasulu na shekara ai huɗu ne: sanyi, zahi, damuna, kaka. To duk shekara za a ba mutum wannan kuɗi. Wa farada Ibn Umar, amma dan shi dan Umaru sai yanka mishi 3500, 3,500 yanka mishi. Faqila lahu huwa min al-muhajirin, aka ce ai shi ma cikin muhajirai. Falima naqastahu min 4000, dan ne ka tauye shi daga 4000? Qala, sai ce inna ma huwa hajar bihi abawahu, ai uwayen shi ne suka ɗauko shi suka taho da shi, ba da kawai shi ya taho ba. Ai yana ɗan yaro aka kamo hannun shi aka taho. Ta ji gaskiya. Ya ƙulu, yana cewa laysa huwa kaman hajar bi nafsi, ai dan Umaru ba kamar wanda ya taka da kawai ya sha wahala ba ne ba. Da aka shi yasa shi ma aka rage mai labin, an rage mai labin, labin ɗin shi bai kai nasu ba. To wanda ya hijira da kanshi shine mai cikakken ainihin albashi, wanda kuma aka ɗauko aka to da shi, to za a rage mai yawan albashi. Haka Umar ya saboda adalcin Umar. حدثنا محمد ابن كثير أخبرنا سفيان عن الأعمش عن أبي وائل عن خباب قال هاجرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم من هجرة هذا من الله. حدثنا مسدد حدثنا يحيى عن أعمش قال سمعت شقيق بن سلمة قال حدثنا خباب قال هاجرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم نبغي وجه الله. Mun yi hijira da manzon Allah muna neman yadda Allah. Wa wajaba ajruna, ladan mu ta tabbata alallahi ga Allah. Faminna man mada wa lam yakul min ajrihi shay'a. Cikin mu da ko wanda yake rahama Allah bai ci kari ba daga ladan shi. Minhum Mus'ab ibn Umair, Mus'ab dan Umair na cikin su. Qutila yawma Uhudin, ranar Uhud aka kashe shi. Falam najid shay'an nukaffinuhu fihi illa namiratan, ba mu samu abin za mu mai likawani ba sai mayafin shi. Kunna iza gaddaina biha ra'sahu, in mun lulluɓe kan shi, kharajat rijlahu, kawon shi za su fito waje. Fa iza gaddaina rijlaihi, idan mun luhi ƙahuwan shi, kharaja ra'suhu, kan shi waje. Fa amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an nugaddi ra'sahu biha, manzo Allah ce mu jawo mayahin mu lulluɓe kan shi, wa naj'ala ala rijlaihi min izkirin, mu ɗauko ainihin iccen izkir, ganyen izkir ɗin mu ɓaɓɓallo shi sai mu lulluɓe ƙahuwan shi. Wa minna man aina allahu samaratuhu, cikin mu da ko wanda ɗiyan iccen suka nuna, fa huwa yahdibuha, yana balla abin shi. حدثنا يحيى ابن بشير ابن بشر حدثنا روح حدثنا عوف عن معاوية ابن قرة قال يتي حدثني أبو بردة ابن أبي موسى الأشعري قال قال لي عبد الله ابن عمر، عبد الله بن عمر يتي مني هل تدري ما قال أبي لأبيك؟ Ka san abin da babana ce ma babanka? Wai baban shi Umaru, ka san abin da ya ce ma babanka Abu Darda'i? Ai abokan juna ne, sahabbai ne ko? Hira ɗan ɗa da ɗan ɗa ce. Abin da babana da abin babanka suka yi, ka san abin da babana ce ma babanka? Ƙala ya ce qultu, ya ce la, ban san abin da ya ce mashi. Ƙala sai ce to fa inna abi qala la abika, babana ya ce ma babanka ya aba Musa, ya baban Musa, alkunya sa kenan, hal yasurruka islamuna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam? Shin musuluncin da muka yi da manzon Allah yana faranta ranka? Wa hijratuna ma'ahu, da hijirar da muka yi da manzon Allah, wannan shine mudabaka karatun mu. Wa jihaduna ma'ahu, jihadin da muka yi da manzon Allah, wa amaluna kulluhu, da aikin mu da muka yi gaba ɗaya ma'ahu da manzon Allah, barada lana, ya zamo ɗaya, Ya zamo daidai da daidai gare mu, shine barada lana. Ka gane ko? Ya zamo daidai da daidai gare mu. Wa anna kullu amalin amilnahu ba'dahu. To manzo Allah bayan rasu ya ban mu muna rayuwa. To abinda muka aikata bayan rasuwar manzon Allah, najauna minhu, mu tsira daga wannan abin da muka yi bayan shi, kafafan ya isan mu ra'asan bi ra'asin, daidai da daidai. Wai ma'ana rayuwar tamu wacce da muka yi da manzo Allah, abin da muka samu na lada da neman da Allah, da abin da muka yi bayan rasuwar manzo Allah, a tashi ɗaya da ɗaya, kai kunne da kunne, ya zama na Allah bai kama mu da laifin abin da muka yi ba yanzu, albarkacin biyayya da muka ta da manzon Allah. Faqala abi, sai baban shi ya ce, shi Abu Musa al-Ash'ari, shi ainihin Abu Darda, sai ce la wallahi, a'a, bai yi wa Umaru, jahadna ba'da Rasulillahi, min jihadi fa bayan manzon Allah, wa sallaina, mun yi sallah bayan rasul manzon Allah, wa sumna, mun yi azumi, wa aminna khairan kafiran, mun yi aiki mai yawa, wa aslama ala aidina bashrun kathirun, mutane da yawa sun musulunta hannunmu, wa inna lanarju zalik, muna ƙaunar wannan. To nan mu da ainihin abin ne ainihin za a yi tsakanin Umaru ne da Abu Darda. Shi Umaru saboda tarayyar zuciyar shi da raunin zuciyar shi, amma yake ganin aikin da suka yi tare da manzon Allah da aikin da suka yi bayan manzon Allah, ina lahin an je lahira shi a tashi ɗaya da ɗaya, ya zama la alayya wa laliya, ba zunubi wuri na kuma ba lada gare ni. Ka gani, ala annahu radun bi an ahmila hawa ko wa akhlasu minhu la alayya wa la liya na mai muqama ko. To shi Umaru haka yake cewa, to ina lahi ma mu samu wannan, shi guri yake ma a samu haka, ba lada ba ma zunubi, saboda shi zuciyar ta karaya. Shi ko Abu Darda ce a'a, ya aikin da muka yi na kaza, to shi yana kallon ma an yi aikin. Shi ko Umaru ne ma kallon an yi aikin, Abu Darda ina kallon wai an yi aiki. To hangen Abu Darda da hangen Umaru ɗaya ne. To shine na aka yanke hukunci. Ƙala, sai shi ainihin ɗan Abu Darda sai ce a ainihin kafiran wala sunu a kullu shay'in amilnahu ba'dahu najuna minhu kafafan ra'san bi ra'sin, mu ainihin kuɓuta da gare shi kuma isa mu daidai da daidai. Fa qultu, sai ya ce ma dan shi, sai ya ce ma abokin shi dan Umaru, ya ce inna abaka, babanka Umaru, sai ce mashi khairun min abi, yahi babana. Awon da aka yi tunanin Umaru da Umaru yake yi yahi na Abu Darda'i. Na shi Umaru bai ganin ma yayi aikin, gani yake aikin ma da ya bai ma karɓu ba. Shi a lokacin da Abu Darda'i ke ganin mun yi aiki mai yawa, to shine dan Abu Darda'i ya ce to babanka kai dan Umaru yahi babana. حدثنا محمد بن صباح أو بلغني عنه حدثنا إسماعيل بن عاصم عن أبي عثمان النهدي قال سمعت ابن عمر رضي الله عنهما، نادي عمر Allah ya ƙara masa yadda ai zaƙi lahu hajara qabla abihi, idan an ce mashi ya hijira kamun baban shi hijira, ya gababu sai ya hushi. Kala ya ce wa qadimtu ana wa Umaru ala rasulillahi, da ni da Umaru mun zo wurin manzon Allah jiran Allah, fa wajadnahu na qa'ilan, muka samu manzon Allah na baccin rana. Faraja ana, muka koma illa manzili can gida. Fa arsalani Umaru, Umaru ya aiko ni, wa qala ce izhab, ka tahi, fanzur, ka je ka diba mana halistai kaza, manzo Allah ya farka in zo. Fa ataituhu, na zo wurin manzo Allah, fa dakaltu alaihi, na shiga wurin manzo Allah, fa baya'atuhu, na yi manzo Allah mubaya'a. Sun man talabtu ila Umara, sannan koma wurin Umaru, fa akhbartuhu, na bashi labari annahu qad istayqaz, manzo Allah ya farka. Fan talaqana ilaihi, muka taho da ni da shi wurin manzo Allah, nuharwilu harwalatan, muna gudu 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 gudu, hatta da kalna alaihi, sai da muka shigo wurin manzo Allah, fa baya'ahu summa baya'atuhu, Umar ya manzo Allah baya, sannan na kare wa manzo Allah tun baya. حدثنا أحمد ابن عثمان حدثنا شريح ابن مسلمة حدثنا إبراهيم ابن يوسف عن أبيه عن أبي إسحاق قال سمعت البراء يحدث، ناجي براء دان عازب نابار لاباري، قال يتي ابتاع أبو بكر من عازب رحلا، أبو بكر يا سي wani siddi daga Azib.
Fa hamaltuhu ma'ahu, na ɗauki wannan sirdin tare da sayyidina Abubakar. Kale ce fasalahu Azibu an masir Rasulillahi sallam, Azib tambaye shi game da tahiyyar manzo Allah. Kale sai ce ukiza alaina birrasat, an ɗauki, ma'ana an riƙi matsara gare mu, ma'ana an samu matsara a kiyaye, a toshe hanyoyi duk da za mu bi a kamo mu, shine ukiza alaina, an yi gare mu birrasat, da madakata, ma'ana masu tsuwa su tsatsara hanyoyi. Fa kharajna laylan, muka hita da daddare inji sai na Abakar. Fa hasasna lailatana wa yawmana, muka yi gaugawa wannan daren namu da wannan yinin namu, hatta qama qa'imu zahira, har sai da garjin rana ta bata tsakiyar rana. Summa rufi adlana sakhratun, sannan aka daga mamu wani fanduci muka hango shi. Fa atainaha, muka zo wurin wannan fanduci, wala ha shay'un min azil, da kai ta inuwa mara yawa. Ala ce fa farashtu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam farwatan ma'i, na shin hida ma manzon Allah wata riga fata da ke tare da ni. Summa taja'a alaiha, sannan manzon Allah ya kwanta ya shin hida kan wannan riga fata. Fan talaqtu, na tahi anfudu ma haulahu, ina kakkaɓe abin da ke gehen wannan riga fata. Fa iza ana bira'in, in kuma wasu malamai ce anfudu ma haulahu, wai ma'ana ina diddiba abin da ke kewaye da manzon Allah, ma'ana in riba nan in ga shin wani ya taho, in diba nan in ga wani ya taho. Fa iza ana bira'in, zai ga wani makiyayi kada aka bala ya taho fi gune mutan a cikin wasu 'yan dabbobi, yuridu min as-sakhra, shi ma taho wurin wannan fanduki, misal allazi aradna, misali irin abin da muka nuni. Fasaltuhu, sai tambaye shi, liman ant ya gulam, kai yaro, kai yaron wane ne? Fa qala, sai ce ana li fulani, ni bawan wane ne nake mai kiyo. Fa qultu lahu hal fi ganamika min laban, shin da kwai nono a cikin dabbobinka, tumakinka da awaki? Qala na'am, ya ce fa qultu, nace hal anta halibun, shin da Allah zaka dan tatso mu? Qala na'am. Fa akaza shatan min ganamihi, ya riƙe wata akuya daga cikin tumakin shi. Fa qultu lahu, nace mashi an fi biddar, kamun ka fara ainihin tatsai kakkaɓe hantsai. Qal fa halaba kusbatan min labanin, sai ya ɗebo wani nono ɗan kaɗan, wa ma'i idawatin, yana tare da wata sarka inji Abakar, min ma'in talwa alaiha hirqatun, ita wannan idawai, wannan sarka tana da wani kyalle, qad rawaqtuha, na ɗaure ta li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ga manzon Allah. Ita wannan sarkai na ɗaure wa manzon Allah, mai ma'ana wannan sarkai in an sanya mata kyalle ruwan ta ya sanyi, to manzon Allah ya mata tanadinta, ya ɗaure ta ga manzon Allah. Fa sababtu ala laban, na zuba ma ainihin wannan nonon wannan ruwa, hatta barada asfaluhu, sai da ƙarƙashin nonon ya sanyi. Thumma ataitu bihi nabiyya sallallahu alaihi wasallam, da zo wurin manzo Allah, fa qultu, ce ashrab ya rasulullah, manzo Allah sha. Fa shariba rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya sha, hatta raditu, sai da na wadatu, in tabbatar da manzo Allah ya koshi. Summarta halna, sannan muka tahi, wa talabu fi isrina, amma manema suna ga gurabunmu. Qala Bara'u, Bara'u ya ce fa dakaltu ma Abi Bakrin ala ahlihi, na shiga wurin Abubakar na iske shi tare da iyalin shi. Fa iza Aisha ibnatuhu mubtaji'atun, sai ga Aisha da yake kwance, kar asabar ha humma, rashin lahiya mai tsanani, masassara ta same ta. Fara'aitu abaha, sai na ga babanta, fa qabbala khaddaha, ya sumbanci kundukukinta, wa qala, ce kaifa anti ya bunayya, ya jikinki ya Aishatu? Wai ma'ana sun riga su zuwa, su sun riga su da sai na Aisha, sai na Abubakar ya zo Madina, ai iske ahalin shi sun iso Madina. To nan ne je samu Aisha ma tana ta fama da masassara. حدثنا سليمان ابن عبد الله ابن عبد الرحمن حدثنا محمد ابن حمير حدثنا إبراهيم ابن أبي عبلة أن عقبة ابن وصاج حدثه عن أنس خادم النبي صلى الله عليه وسلم قال قدم النبي صلى الله عليه وسلم، manzon Allah ya so, wa laysa fi ashabihi ashmatu ghayra Abi Bakr, cikin sahabban manzon Allah babu ashmadu wanda gashin shi da hori suka haɗu in ba Abubakar ba. Shi ma Abubakar fa gallafaha bil hinna'i wal katam, sai ya lulluɓe wannan wurin gashin da lalle da baƙin lalle, shine kuduci. Wa qala Duhaimu haddathana Abul Walid haddathana Auza'i haddathana Abu Ubaidata haddathana Abu Ubaid an Uqbata ibn Wasaj haddathani Anas bin Malik radiyallahu anhu qala قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة، من زن الله يزو مدينة، فكان أصن أصحابه أبو بكر، mahi shekarun Sahabban manzon Allah a wannan lokacin Abubakar. Fa gallafaha bil hinna, yana Abubakar ya lulluɓe wannan hulhular tashi da lalle, wal katmi, da bakin lalle shine kudiji, hatta qana'a launuha, har sai da launin ta yayi jaye jaye da yayi jan, kuma sai jan ya ba da duhu, shine qana'a launuha, launin ya zama mai duhu. Haddathna Asbagu haddathna Ibn Wahab an Yunusa an Ibn Shihab an Urwata an Aishata anna Ababakar radiyallahu anhu tazawwaja imra'atan min Kalbin. Yana Abubakar ya aure wata mata daga Bani Kalbi, yuqalu laha Ummu Bakar, ana ce da ita Ummu Bakar. Falamma hajara Abubakar dallaqaha, lokacin da Abubakar ya hijira ta ce ita ba ta zuwa, sai ya sake ta. Wata zawajaha Ibnu ammiha, sai dan amminta ya aure ta. Hadha sha'ir, wani mawaki ne, allazi qala hadhihi alqasida, wanda hidi wannan waƙa shi aure ta. Rassa kuffar Quraishin, lokacin da aka yi yaƙin Badar, ba an kashe kafuran Maka ba, to sai ya masu marsiya. Abinda ke marsiya, waƙa ga mamaci bayan ya rasu, a haɗe wasu halayen shi da ake ganin na ƙwarai ne ko wasu ɗabi'u da yake yi, ya shi ake cewa marsiya, waƙa a yabi mutum da yabo bayan rasuwar shi. To shine sai yake mutanen Makka marsiya, su Abu Jahal da sauran manyan gumaguman Makka da aka kashe wurin yaƙin Badar. Ya ce wa ma za bil qalibi qalibi Badrin min shi za tu zayyanu bi sanami, wa ma za bil qalibi qalibi Badrin min alqainati wa shurbil kirami tuhayi bi salamati Ummu Bakrin, wa halli ba'da qaumi min salami yuhaddithuna ar-rasul bi an sanahya wa kayfa hayatu asda'in wahami. Shine ke cewa wa ma za, menene ya faru bil qalibi da ainihin rijiyar qalibu Badr, ya faru kan qalibu Badr mina shiza, daga manya-manyan akussa su ne shiza. Amma asalin shiza irin manyan itacen da ake sassaƙowa ana yin akushin da su, amma sai aka yi idilaƙin manyan akussa su zayyanu wanda ake ƙayanta su bisa nami da naman tozo. Ka san naman tozo nama ne mai alhorma, ba kowa ake ba shi ba. Wa ma za bil qalibi, nis samu ga ainihin qalibu, shine qalibu Badrin, min alqainati, daga 'yan mata mawaƙa, wa sharbi, da mashaya giya, alkirami masu daraja. Saboda Aisha sanda yake wannan waƙa kahuri, wannan abin yake burge shi. Wai abin da yake nihi, mutanen da aka kashe a nan gurin, wai dan qalibu Badar su ne masu cika akussa da nama su ba baƙi, su ne wanda ake makiɗi a yabe su kuma a sha giya. To shine yake rasa'i, ya rasa irin waɗannan abokai masu wannan ɗabi'a wanda yake ganin shi wurin shi ɗabi'a kirki ce. Shine yake cewa ainihin a tuhayi bi salamati Ummu Bakari, ya ce Ummu Bakari tana ainihin gaisuwa bi salamati da kuɓuta gare ku. Wahalli ba'ada qaumi min salamin, shin yanzu wahalli min salamin, yanzu da ko sallamar zan ƙara yi ba'ada qaumi bayan mutane sun halaka, shin da ko zan ƙara gaidawa bayan su? Yuhaddithuna rasul, to ga inda ya ballo ta ce wai manzon Allah na gaya mu labari, wai bi an sana haya, wai za mu rayu. Wa kaifa haya, wa kaifa hayatun, a ƙaza a rayu ba da asda'in, bayan jiki ya riɓe, wahani kuma ya zama hotalwa. Ka taɓa ganin mutum ya mutu ya dawo? To shi wurin shi in an mutu ba a dawo. Wai in mutum ya riga ya mutu ya zama da gaggen kashi, ya zama kamar hotalwa, to shi kenan ba maganar tashi har abada. Abin da manzala ke gaya musu in an mutu za a tashi ba gaskiya ba ne ba shi. حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا همام عن ثابت عن أنس عن أبي بكر رضي الله عنه قال كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في الغار، ina tare da manzala cikin kogo, fara fa'atu ra'asi, na daga kaina, fa iza ana bi aqdamil qaumi, in daga kaina na ga kahuwan kahurai. Fa qultu, nace ya nabi Allah, law anna ba'alahum da'a da'a basarahu la ra'ana, da ɗayan su zai duko da ganin shi da ya gamu. Qala, he manzala ce mani uskut, shiru ya Ababakarin, isnani isnani Allahu salisuhuma, da ni da kai mu biyu ne, Allah ne na uku. Kaga wannan daidai da ayar Qur'ani, idhu ma fil ghairi idza qul li sahibi la tahzan inna Allaha ma'ana.
حدثنا علي بن عبد الله حدثنا الوليد بن مسلم حدثنا الأوزاعي وقال محمد بن يوسف حدثنا الأوزاعي وحدثنا الزهري قال حدثني أبا بن يزيد الليثي قال حدثني أبو سعيد رضي الله عنه قال جاء أعرابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فسأله عن الهجرة. Wani balarabe ya zo wurin manzon Allah ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da hijira. Faqala, manzon Allah ce wai hak, kai ma dalla da kai, ma dalla da kai, ba kai canka ba, ma dalla da kai. Innal hijrata sha'anuha shadidun, hijira sha'aninta mai tsanani ne. Fa hallaka min ibil, da kai raƙuma wurinka? Qala, balaraban kawai ce na'am. Qala ce fatu'udi sadaqataha, kana hidda zakka? Qala na'am. Yace fa hal tamnahu minha, kana yin minha daga dabbobinka, abinda ke minha kana ba da kyautar nono, shine minhatu, kana ba da. Qala ya ce na'am. Fatahlubuha yawma wurudaha, kuma kana tatsar da ta gangara ta sha ruwa, domin tatsar dabba ba ta sha ruwa ba zalunci ne. Shi ma bai daga cikin, yana daga cikin kiyaye haƙƙinta, a bari ta je ta sha ruwa sai a tatse ta. Duk dabbobi. Qala na'am. Sai maza ce to fa amal min wara'il bihar, ka je kai ta aikin alkhairi bayan gulabe, ma'ana ban ce kai hijira ba, ka koma garin ku kai ta abin da ka saba yi, dan da ai kai garin ku ba tsangwama. Lan yatarka min amalika shay'an, Allah ta'ala ba zai dace maka wani abu daga aikin ka na alkhairi. Babu maqadamin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi almadina. Lokaci yayi.